Shugaba Tinubu ya ce suna aiki tuƙuru domin sake fasalin tattalin arzikin Najeriya. Jihar Maine ta zama jiha ta biyu da ta hana Trump tsayawa takara. MDD ta buƙaci hukumomin Najeriya da su yi bincike kan hare-haren 'yan bindiga a Filato. Mutum 12 sun mutu a lugudan wutar da Rasha ta yi a yankunan Ukraine.
Za ku iya kasancewa da mu a shafukanmu na TikTok, Instagram, Twitter, Facebook da YouTube da ma babban shafinmu na intanet wato www.faramediaservice.blogspot.com domin ganin dukkanin labaran da muke yaɗa muku a kowane lokaci.
Masu kallo da sauraron mu, Assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku a daidai wannan lokacin da muke kawo maku cikakkun labaran duniyar a Fara'a TV na barka da rana. To sai ku gyara zama domin kallo da kuma sauraron cikakkun labaran tare da ni Nafisa Ibrahim Hassan Gusau. Shugaban Najeriya Bola Tinubu ya ce gwamnatinsa tana aiki tuƙuru domin sake gyara tattalin arzikin ƙasar ta yadda za a mayar da hankali kan samar da manyan ayyuka tare da sabunta ayyukan more rayuwa. Shugaba Tinubu ya bayyana hakan ne a jiya Alhamis lokacin da ya karɓi baƙuncin mambobin kwamitin gudanarwar jam'iyyar APC a jihar Legas. A cewarsa, yana sa ran za a fitar da kasafin kuɗi kowane lokaci daga yanzu, za kuma a ga yadda aka karkata kan manyan ayyuka. Dole ne a sabunta lalacewar ayyukan more rayuwa, a kuma gyara hakan tare. Ya kuma bayyana damuwa game da yawan yaran da ba sa zuwa makaranta a ƙasar bayan rahoton baya-bayan nan. Shugaba Tinubu ya ce dole ne dimokuraɗiyya ta ci gaba kuma ta tafi da kowa da zummar magance talauci ta hanyar samar da damarmaki na aiki ga matasa da kuma inganta ilimin yaran Najeriya. Ya ce yin haɗin gwiwa da ɓangarorin gwamnati da dama abu ne mai muhimmanci wajen ci gaban gwamnatinsu da kuma Najeriya. A nasa ɓangaren, shugaban jam'iyyar APC, Dr. Abdullahi Umar Ganduje, ya sanar da Tinubu cewa kwamitin gudanarwar jam'iyyar ya yi tsare-tsaren tabbatar da nasarar APC a zaɓen cike gurbin da ke tafe a watan Fabrairun shekarar 2024. Jihar Maine ta zama jiha ta biyu a Amurka da ta hana Donald Trump tsayawa takara a zaɓen fidda gwani na jam'iyyar Republican domin neman kujerar shugaban ƙasa. Babbar jami'ar zaɓen jihar ta ce an dakatar da tsohon shugaban ƙasar ne a ƙarƙashin wata ƙa'idar tsarin mulki da ta haramtawa masu tayar da ƙayar baya riƙe muƙami, saboda abubuwan da ya gudanar gabanin tarzomar da aka yi a Majalisar Dokokin Amurka a shekarar 2021. Kwamitin yaƙin neman zaɓen Trump ya kira matakin a matsayin cin zarafi ga dimokuraɗiyyar Amurka, tare da cewa za a shigar da ƙara cikin gaggawa. A makon da ya gabata aka dakatar da Mr. Trump shiga zaɓen fidda gwanin jam'iyyar a jihar Colorado saboda irin dalilan da jihar Maine ta bayyana. Hukumar Kare Haƙƙin Bil'adama ta Majalisar Ɗinkin Duniya ta yi kira ga hukumomin Najeriya su ƙaddamar da bincike ba tare da ɓata lokaci ba kan jerin hare-haren da 'yan bindiga suka kai jihar Filato, lamarin da ya halaka mutum kusan 150. Shugaban hukumar Volker Turk ne ya bayyana hakan cikin wata sanarwa da ya fitar a shafin X, inda ya ce ya kaɗu sosai da yadda 'yan bindiga suka kai jerin hare-haren kan ƙauyuka da dama na jihar Filato. A cewarsa, ya kamata a gudanar da cikakken bincike da ya yi daidai da dokokin kare haƙƙin bil'adama na ƙasa da ƙasa. Hukumar ta kuma ce ya kamata a hukunta waɗanda aka samu da hannu a kai hare-haren.
Wasu 'yan bindiga ne suka kai hare-haren jihar ta Filato, yankin da ya shafe shekaru yana fama da tashin hankali mai nasaba da ƙabilanci da kuma addini. A cewarsa, akwai buƙatar gwamnatin Najeriya ta ɗauki matakan da suka dace domin hana faruwar mummunan hare-haren a gaba. Ƙasar Ukraine ta ce hare-haren makamai masu linzami da Rasha ta kai sassan Ukraine da safiyar yau Juma'a sun hallaka mutum 12 tare da raunata sama da mutum 75. Gwamnan Odesa a kudancin Ukraine, Oleh Kiper, ya ce hare-haren sun hallaka mutum biyu a yankin. Ya ce Rasha ta kai hare-haren ne kan gidaje, kuma mutane da dama sun ji rauni, har da yara biyu 'yan ƙasa da shekara 10. Biyu daga cikin waɗanda suka ji rauni, a cewar rahotanni, suna cikin mawuyacin hali. Magajin garin Lviv ya ce an hallaka mutum ɗaya da raunata mutum takwas a yankin da ke yammacin ƙasar. Bayanai sun nuna an kashe mutum biyu a Kyiv, sai mutum biyar a Dnipro, yayin da mutum ɗaya ya rasa ransa a Kharkiv, sai wani guda a Zaporizhzhia. Andriy Sadovyi ya ba da rahoton yadda harin ya shafi wata makaranta, inda ya wallafa hoton wani aji da yadda aka ruguza tagogi, sai kuma ɓaraguzan ginin da suka warwatsu a ko'ina. Duka-duka labaran kenan, a madadin editan da ya tace labaran, Ashiru Lawal na Goma Ruwan Ɓaure, da kuma jami'in da ya tace labaran ta hanyar na'ura mai ƙwaƙwalwa, Nura Muhammad, da ma ɗaukacin ma'aikatan tashar Fara'a TV, Nafisa Ibrahim Hassan Gusau ke cewa da ku muni lafiya.